Wajen shugabanci.
Ta yaya?
Eh, madalla. Kowadda ƙasa take a duniya, musamman ƙasar da take da arziki
irin Najeriya.
Irin Najeriya, tana da challenges, external challenges, wanda muke kira neocolonialism. Amma mulkin mallaka har ta baya.
mulkin mallaka har yanzu har yanzu ba mu samu 'yancin
Yanzu abun ta baya ne, ba gaba da gaba ba. Gaba da gaba lokaci su suke komai, amma yanzu sun ba mu mulkin kuma suna amfani da mu su rusa mu.
Kuma mun gane ko son zuciya mu ya gane.
Mun san cewa A'a, An gane, amma kuma son zuciya ne ai. Ka san akwai abun da tambayan da kai ma shi wannan kafin nan in zo nan. Ka ce me yasa hatta perm sec kuke samu wanda suke representing al'umma? To ai an san ita sauƙi ce. A friend in government is a friend lost.
Au, to me yake nufi?
Ma'ana, duk mutumin da yau kake tare da shi, no matter jajircewarsa, in dai ya shiga gwamnati, ba zai yi wani abu daban wanda bai je bai aligning to the tune of the government da kuma requirement na wannan gwamnatin ba. Yanzu ai misali, gwamnati Tinubu tana Renewed Hope agenda, tana da tsare-tsarenta na arewacin Najeriya, ga abin da take son ta yi achieving bayyane da kuma ɓoyayya. Na kudancin Najeriya ga ajandanta bayyane da ɓoyayya. Bayyane shine za a fito media a faɗa muku, na ɓoyayyen kuma za a je ne indo ina kakus kaza ɗin nan, ai kaza don kaza ɗin nan ta faru saboda kaza ɗin da suke yi. Duk mai ilimi ya san da haka. Madalla. So shi Thrasymachus, akwai wani philosopher wanda ya wata magana, ya ce justice is for the ruling party and what is